Assalamu alaikum. So barkanku da warhaka. So OEX app sun ƙara wani mission a ciki wanda suke kiran shi da C mission. So wannan C mission din wato ainihin replacement ne na X mission wanda mutane suke ta samun matsala a kai. Wato ainihin Twitter handle, wurin connecting na Twitter handle wanda suke ta samun matsala a kai. To wannan replacing nashi ne, in har ka yi shi to shikenan, ya yi replacing na wancan OE, na wancan Twitter handle ɗin da baka yi ba. To haka duk wanda suke fuskantar matsala na wato ainihin linking wanda ba samu sun yi bar su kalli wannan bidiyon din. Sannan kuma akwai wani coins kuma wanda aka sake mai saurin mai suna something something koma haka. Shi ma yana da matukar potential wanda ya kamata mutane su wato ainihin kalli wannan bidiyon su ga yadda abun yake. So da farko dai in ka shiga cikin ka yi updating app din, ka tabbatar da new version ne shi wannan OEX nakan kenan. So in ka yi updating nashi, sai ka shigo cikin app naka kamar haka. In ka zo sai ka danna saman nan wurin. Kana dannawa zai bude maka page kamar haka. Sai mutum sai ya zo ya zaɓi wannan Core mainnet ɗin nan. To in ka bude shi zai kawo maka bayanan ka na MetaMask. Dama mun yi wa mutane bayanin cewa ya kamata mutum ya bude wannan OEX da wannan ya importing kenan, wato kar ka yi sign up, in ka tashi bude wannan abun ka yi importing, ka yi amfani da passphrase naka wurin budewa, saboda bayanan ka da suke kan MetaMask shine zai hau kan nan wannan wurin. Sannan kuma wani ƙari daɗi da ƙari shine duk wanda ya san ya yi connecting na wato ainihin ya yi connecting, ya tura, ya yi copying wallet address nashi na cikin MetaMask na OEX ya sa shi a cikin Satoshi app, to ya tabbatar da ya yi connecting na MetaMask nashi da wannan app din, saboda ya samu damar da za su tura masa coins din. Bidiyon da na yi kwanaki na nuna mutane da mutum zai ɗauko wallet address nashi daga cikin MetaMask. To mutum ya tabbatar da ya yi connecting MetaMask nashi da wannan wato ainihin app din. Yadda za ka yi kuma mai sauki ne, kawai ka yi copying passphrase naka na MetaMask. In kai copy nashi sai ka zo ka sai ka saka shi a cikin wannan naka, sai ka zo ka yi importing nashi a wurin login na wannan app din. To yadda abin yake kenan. So in ka shigo ka cikin wannan naka, in ka shigo cikin wato ainihin app naka kamar haka, ka kawo kan mainnet kenan. So sai ka zo sai ka danna wannan wurin, sorry, sai ka zo sai ka danna kan wannan wato ainihin code na. Amma mutum ya tabbatar da cewa yana da Core a cikin wannan app din, ko da ma misali kwaya ɗaya ne ko biyu ne, saboda sai da shi abin zai yiwu. So mutum ya danna kan wannan Core nashi zai bude masa kamar haka. So abinda mutum zai yi, sai zo sai danna kan wannan swap din. Kana danna kan swap zai bude maka haka. So sai ka zo sai ka danna kan wannan token ne, OEX token nan. Kana dannawa zai bude maka page kamar haka. To ga coins din nan wadda in kai swapping wannan coins din, to shikenan fa, shine ka riga da kayi linking na wannan C mission din. So kuma in har kana son zaka sayi wannan coins ma, yanayin da na yi yanzu nan haka zaka yi. So sai ka danna kan wannan coins din. Kana dannawa zai bude maka kamar haka. So yana bude maka a nan wurin, sai ka zo sai ka rubuta adadin abin da kake son zaka yi amfani da shi na Core naka wanda zaka sayi wannan coins din. So gashi nan misali haka, gashi nan mun saka 0.5. Mun saka 0.5, to ga adadin coins din da za su bamu. Za su bamu coins na miliyan 298 za su bamu na wannan coins din kenan. So mun tashi mun daidaita, in ma guda nawa kake so dai ko dai wanda zaka sayi wannan din ka saka. Amma na saka 0.5 ne, adadin abin da ni zan iya saya kenan. Sai da mutum ya danna swap. Kana danna swap za su nuna maka cewa gashi nan ka riga da kai swapping coins naka, gashi nan a nan wurin. So kana ganin ka riga da balance naka nan ya zauna. So abin da zaka yi shine sai ka dawo pejin ka na farko. Kana zuwa pejin ka na farko, ga coins nan, gashi nan sun bamu shi a nan wurin. So yanzu abin da ya saura, mu je mu yi submitting na in mutum zai sayi coins ne, to yana zuwa nan wurin ya sayi coins shikenan, ya gama nashi. Yanzu mu kuma mu da muke son za mu je mu yi wannan mission C din, sai mu je sai mu yi submitting tunda mun sayi coins. Dole ya ka sayi coins nan kafin ka yi submitting wancan abu. To sai mu zo sai mu danna kan wannan wurin mission din. Muna shiga kan mission zai bude mana. To ga ƙarin wannan mission da suka saka, mission C din, sai mu danna kan shi. Muna dannawa ya bude mana, sai mu zo. To kun gani, ga coins din dama mun riga da mun siya. To sai mu danna musu sai mu yi submit. Muna danna submit shikenan, gashi nan sun rubuta, sun sa mana good nan wurin, mun gama wannan mission C din. To tunda mun gama wannan mission C din, shikenan, ba ruwan mu da wancan mission na wannan mission na Twitter handle ɗin nan. Wannan ya replacing wancan, shikenan mun riga da mun gama. Abinda za mu yi kawai shine sai mu dawo pejin mu na farko, ko kuma mutum ya fita daga app din. To yadda abun yake kenan. Sai mutane su kalli wannan bidiyon a tsanake, su bi yadda abun yake don su samu su tsallake wannan linkin na su tsallake wannan mission na C din a maimakon mission X kenan. In kuma dama mutum yana son zai sayi wannan coins ne saboda yana da potential, to sai ka bi wannan bidiyon shi ma dai ka saya yadda ka gana nuna mutane. Allah taimaka. So da Allah mutum sabon zuwa ne, da Allah ya danna mana ƙararrawa, sannan Ya danna subscribe, ya danna ƙararrawa kuma don samun sabbin ɗaukan da zamu yi nan gaba. Sannan ya yi liking na bidiyoyin mu, kuma kar a manta a mana sharing. Masu tambaya da kuma ƙarin bayani, neman ƙarin bayani, mu haɗu da ku a comment section.